Bismillahir Rahmanir Rahim. Haramtacciyar soyayya kashi na 10. Cikin satin kuma yake shirin tafiya New York don ya haɗo sauran abubuwan shi masu amfani a can. Duk wannan bidirin Minal ba ta da labari. Sai yau da ta ga wasu irin akwatuna masu masifar kyau, kusan saiti huɗu, saiti biyu iri ɗaya, biyu iri ɗaya. A ɗakin Anti da cikin ɗoki ta ce, "Anti, na waye wa'annan?" Ta ce, "Na auren Sagir ne." Cikin kaɗuwa ta ce, "Wani Sagir ɗin kuma zai yi aure? Sagir nawa nawa muke da shi a nan gidan?" Sai hawaye shar shar. Cikin mamaki Anti ta ce, "Meye na kuka kuma? Ikon Allah." Ta fara mai da kuka. Cikin dauriya ta ce, "Yanzu anti, auren Bros har ya kusa? Idan ba tambaya na yi ba, ba wanda zai faɗa min." Cikin lallashi, don ita bata kawo komai ba, ta ce, "Yanayin yadda auren ya zo ne, ba zai ɗauki lokaci ba. Shi yasa kuma kin san ba wai zama muke yi ba, bare har ki ji zancen." Ta share sauran hawayen ta ce, "Shikenan," sannan ta fice. Direct ɗakin Safina ta nufa, ta same ta a duƙunƙune cikin zazzaɓi. Cikin ɗan kukan da ya dawo mata ta ce, "Anti, lafiya?" Cikin dauriya ta ce, "Zazzaɓi ne kawai, kuma na sha magani." Ta ce, "Sorry anti." Ta ce, "Thanks. Ya aka yi ne Minal? Anti, kin ji wai bro zai yi aure?" Cikin bugawar zuciya ta ce, "I, me ya faru? Amma shine ban da ko labari sai da na ga akwatuna yanzu." "Akwatuna?" ta tambaya. "I, a ɗakin anti shine take faɗa min na auren brother ne." Cikin sanyin jiki ta tashi zaune ta ce, "Allah ya ba su zaman lafiya. Ki yi haƙuri Minal, kin ji? Ki ma Allah ya kawo miki naki wanda zai so ki da gaskiya." Cikin jin daɗin addu'arta ta ce, "Amin anti. Ni na ma haƙura da shi tun ranar da na ga ya kawo mace cikin gidan nan." Ras gaban Safina ya faɗi ta ce, "Mace kuma?" Ta ce, "I anti. Daddy ya ce in kira shi, ina zuwa na samu ɗakin shi a rufe. Ya buɗe yana min magana ya ƙi bari in shiga, ashe akwai mace a ciki ne. Bayan rufe na dawo na sa kunne na a bakin ƙofar domin in ji ko da gaske ne. Wallahi na ji muryar mace, tun daga ranar nake jin tsoron shi. Wallahi bros ɗan iska ne anti." Ta yi wani irin wawan ajiyar zuciya don ta ɗauka da gaske macen ya kawo. Ta kuma gode wa Allah da Minal bata gane ita bace a ranar. Da akwai kallo, don bakin yarinyar baya shiru ko kaɗan. Bayan ta fita a ɗakin ta daure cikin zuciyarta ta ce, dole ne ita ma ta ɗaure ma zuciyarta tunda ya fita hanyarta, ko son ganin ta baya yi, yana ta zancen auren shi yanzu. Ta miƙa cikin ƙarfin zuciya ta nufi baya wurin gadon, tana kallon ruwan da ke gefen lambun, wato swimming pool. A hankali ta miƙe tare da zame dogon rigar da ke jikinta. Sanin ba kowa ke zuwa wurin ba, ta rage daga ita sai guntuwar shi mai iya gwiwa. Dama ko bra babu cikin jikinta, na shanunta kamar za su faso, shimin tsabar kumbura da tsayuwarsu kamar an hura balon. Cikin hankali take taka step ɗin tana shiga ruwan har ta shige duka ta fara nutso a ciki. Ita dai tana ƙaunar ruwa sosai. Sai ta kai tsakiyar ruwan ta ji kamar ta ci karo da abu. Ta ɗago ta kuma kallon inda ta bugi abun. Cikin zara ido tare da saurin mayar da jikinta a cikin ruwan, tana mamakin yaushe ya zo nan. Dama yana ciki? Ya aka yi bata gan shi ba? Ko sai yanzu ne da ya ganta ya shigo cikin ruwan? Cikin jin haushin kyaletan da ya kwana biyu, ta ce, "Me haka?" Cikin tsananin fushi da kuma kishi, "Me na biyo ni nan kuma?" Yayi wani murmushi, "Ko da ke kika biyo ni? Sale in taɓa ki ki ce a'a, shine dan ki ɗauki alhaki na kika biyo ni har cikin ruwa ko?" Ta ce, "Ba na son haka fa. Malam, ka fita dan Allah." Ya ce, "Sai dai ke ki fita." Cikin jin haushi ta juya ta fara iyo, za ta fita ta kai bakin ruwa. Ta tuna yadda jikinta yake kuma gashi ta shiga ruwa. Ta san tana fita zai ga komai na jikinta. Abin da bata sani ba, ko da ta fito daga cikin gidan yana kallon ta har ta tuɓe rigarta, wanda ya yi sanadiyar ɗaukewar numfashin shi na wucin gadi, wanda shine sanadin nutsewar shi cikin ruwan kafin ta shigo. Cikin shagwaɓe fuska ta ce, "Please ka fita dan Allah. Me kike gudun in gani? Komai na riga na gani tun lokacin da kika tuɓe rigarki." Cikin jin kunya ta yi saurin juya mai baya. Ta ce, "Dan Allah ka bari mana. Ka fita kawai." Jin hannun shi ta yi akan ƙirjinta. Cikin ɗaukewar numfashinsu a lokaci ɗaya, ta yi saurin yin baya ya riƙo ta, "Baby, kina so ki kashe ni ne? Na nisanta kaina da ke gudun abin da zai iya faruwa kenan. Amma me kina azabtar da ni? Zuciyata da kuma gangar jikina. Gaba ɗaya kin rikita min ƙwaƙwalwa, kin hana ni tunani mai kyau." Ta ƙara matsawa ya kuma janyo ta ya rungume. Bayan ta still suna cikin ruwan, ya fara shafa ƙugunta daga ƙasa zuwa mararta yana mai lumshe idon shi. Cikin matsananciyar buƙatar kasancewa da ita ya fara shafo ƙirjinta da kyau, tana cikin shimin jin shimin na son hana shi sakewa da jin taushin abin da ya ƙi ɗaukar hankalin shi ya fara ƙoƙarin zame ta. Ai a 60 ta fito a ruwan, ko tsayawa bata ɓata lokaci bata yi ba, ta yayi rigarta ta cikin gidan da gudu. Sai da ta faɗa ɗakinta hankalinta ya kwanta. Allah ya sa bata ci karo da kowa ba.
Shi kam ai ya shiga uku, ba ma huɗu ba, don ya ma kasa natsa kanshi. Ni ko na ce, waye ake ka Sagir, ka fara wuce gona da iri fa. Bata kuma bari sun haɗu ba, shi ma kawai ya fara shirin tafiyar shi zuwa New York. Gashi bikin shi na fara tahowa. Washe gari jirgin shi ya ɗaga zuwa New York. Sai da ya je filin jirgin kafin ya turo mata text. "Ni na tafi New York, zan yi kwana 2, so za ki iya fitowa yanzu, ki daina ɓoye kanki saboda ni." Jikinta ya yi sanyi. Don gwara a ce suna gari ɗaya ganin shi ne ba ta yi, da a ce baya ƙasar kwata-kwata. Cikin mutuwar jiki ta daure ta tura mai text kamar haka: "Wish you a safe journey." Ya ji daɗin ganin message ɗinta for the first time tun da suke da ita, ya kuma turo mata wani. "I will miss you, my pretty. Take care of yourself for me. I love you so much and I will always do." Cikin jin daɗi take karanta message ɗin shi, sai dai duk ta manta damuwarta da take ciki a lokacin. Kusan satin da ya ɗauka a New York ɗin ya yi shi ne cikin rashin jin daɗi, ya kuma yardar ma kanshi is impossible ya iya rayuwa ba tare da ita ba. Duk rantsi duk ya ba zai iya rabuwa da Safina ba, don tun da ya je baya iya awa ɗaya ba tare da ya kira ta ba. Ita ma ko da yaushe tana maƙale da wayarta a kusa da ita. Ba su san suna yi ma juna irin wannan soyayyar ba sai yanzu da baya Neja. Gaba ɗaya sun manta da zancen wani auren shi. Amarya ta yi naci har ta haƙura. Ita dai burinta zai cika na mallakar burin ranta. So duk ma yaya ne, oho mai, ita dai a ɗaura. Yau saura kwana 2 ya dawo daga New York. Yana maƙale da waya shi da Pretty ɗin shi. Ya ce, "Baby, idan na dawo, me za ki bani?" Cikin zaƙuwa ta ce, "Yaushe za ka dawo?" Ya ce, "Tell me, me za ki bani idan na dawo?" Cikin tunani ta ce, "Me kake so?" Ya ce, "Ke nake so, Pretty." Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ni dama taka ce." Ya ce, "No, kina min rawar jikinki bayan kin san ina son ki sosai, ina kuma buƙatar kasancewa da ke." Ta yi shiru da ita ba ta da amsar tambayar shi. Ya ce, "Jibi zan dawo, wace irin tarba za ki min?" Ta ce, "Allah ya dawo da kai lafiya." Ƙit ta katse kiran. Duk cikinta ya yi sanyi, ta san tana dakon son wahala ne kawai, saboda aure zai yi, ta san yana yin aure ya samu kwanciyar hankalin da yake nema, zai manta da ita. Ita kuka ma yanzu baya zuwa idonta don ta gaji da yi. A yau ne Sagir zai dawo daga New York, wanda ya daidai da saura sati ɗaya a ɗaura mai aure da Humaida. Tun jiya aika mata da text cewar ta tarbe shi a yau idan ita yake son fara gani da ya shigo Naija. Don haka su haɗu a gidan shi da suka taɓa zuwa, idan kuma ta ƙi zai yi mata abin da ya niyya ko ma a gaban waye. Yau gaba ɗaya ta tashi jikinta a mace tsabar fargabar abin da zai biyo baya. Gashi Antinina ta ce ana sa ran zuwan ‘'yan uwan baban Sagir ɗin saboda uncle ya faɗa musu saboda ifta daga haƙƙinsu. Ta yi ta mamaki a lokacin da anti take ba ta labarin Sagir, don ita ba ta taɓa tunanin ba jininsu ba ne. Sai kuma ya ba ta tausayi sosai da jin labarin ya rasa iyaye tun yana ƙarami. ‘Yan uwan baban shi na cikin gari amma sun manta da ɗan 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 uwansu guda ɗaya tilo da ya mutu ya bari. Sai aminin shi ya riƙe shi kamar ɗan cikin shi. Gaskiya sai yau ta ji mutumin ya ƙara kima a idonta, kuma ya kamata ta rufe ido ko ba ta so ta yi mai biyayya, ko banza ya kula mata da wanda take so a rayuwa. Ƙarfe 12 na ranar ya sauka a garin na Abuja. Jirgin su na landing ya tura mata da text cewar ya iso. Gabanta ya mugun faɗuwa, tsabar tsoro da firgici, don gaskiya ba za ta iya fita daga gidan ba, saboda kasancewar Juma'a ne duk sun dawo gida da wuri. Ta tura mai text, "I'm sorry, I can't." Ya yi murmushi domin ya san ba za ta taɓa yarda ta je da gangan ta je ba, da gangan yake yi. Ita dai duk a tsorace take da lamarin don ta san halin shi, baya da shakkar yin abu idan ya ce zai yi. Suna ta shirya abinci a dining table, ya iso gidan cikin takun shi irin na maza masu ci da aji da kuma hatimin nasara. Gabanta ya mugun faɗuwa jin takun shi da kuma ƙamshin jikin shi. Cikin lallausan sallamar shi ya shigo, anti ta ce masa maraba da 'yan New York. Ita kam ko juyowa ta kasa yi tsabar tsoron kada ya ja musu magana. Yaran suka fito da gudu tare da rungume shi suna oyoyo. Minal ma ta fito daga nesa take ce mai, "Welcome, bros." Ya ce, "Thanks, little. Kin girma ke yanzu ba kya min oyoyo ko? Lalle little ta zama big girl." Anti ta fara dariyar su, ita ko Minal a zahirin gaskiya tsoron shi take yi yanzu. Shi kuwa duk maganar da yake yi rabin hankalin shi na gefenta. Cikin salon shi ya ce, "Anti, ita wannan ba ta gaida mutane ne?" Anti ta ce, "Wai Safina? Son ai kai ya kamata ka gaishe ta saboda mata uncle ɗinka ce." Cikin batar da zancen ya matsa daga inda take tsaye, ta juya masa baya tana riƙe da kujerar dining. Sai da ya kai gab da ita ya rage murya, "I'm back, my pretty.
Where is my promise?" Cikin kaɗuwa ta yi saurin juyowa don ganin ko ba a ganin me yake yi. Sai ta ga anti ta bar falon, sai dai yaran da ke tsakiyar falon. Ta yi saurin fara tafiya domin barin wurin. Ya riƙo gefen dogon rigar da ta sa cikin raɗa ya ce, "Pretty, baki yi missing ɗina ba? Gaskiya kamar yadda kika ce." Ta yi saurin kallon shi ta ce, "Please stop it. Za a iya ganin mu fa." "I don't care. Idan ba kya so a gan mu, mu je ɗakina ki haɗa min ruwan wanka. If not, I will hug you here." Cikin zaro idanu ta ce, "Please, Sagir." Ya ƙara matsowa ya ce, "Wow. Please say it again." Ta ce, "What?" Ya ce, "My name." Cikin sauri ta kama hanyar ɗakin shi tana wage. Tunda ta juya yake faman binta da kallo. Ko ina na jikinta na motsa kamar da gayya ma take yi. Duk ta saukar mai da kasala, da ƙyar ya ja ƙafar shi ya bi bayanta. Yana shiga tana fitowa daga bathroom ɗin. Cikin sanyin jiki ta ce, Na haɗa." Ta juya za ta tafi yana kallon ta, har yanzu ta ƙi yarda ko ido su haɗa. Ta sa hannu a jikin ƙofar za ta buɗe, ya manne a bayanta kamar mayen ƙarfe. Tare da sauke ajiyar zuciya, ya ce, "Pretty, baki murna da dawowa na ba ne? Look at yadda kike ta ɗauke kai kina share ni, me na yi miki?" Cikin sanyi da ta ce, "Please stop it." Ya yi saurin juyo da ita suna facing juna. Ya ce, "Safina, me ya faru?" Ta fara hawaye cikin sauri ya ce, "Oh no baby, what happened?" Ta ce, "Ba kai ba ne?" Cikin sauri ya ce, "Me na yi? Aure fa za ka yi, shikenan ka manta da ni?" Ta ƙarasa cikin kuka. Ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Impossible. Idan har zan iya mantawa da ke, that is means zan iya mantawa da kaina. Safina, kin san irin yadda son ki ya shiga jini na ba jini na? Ban san yadda zan iya fassara miki yadda nake jin ki ba. Dole ne in yi aure Safina, dole ne ta kama ni. In ba kya so ki rasa ni ina azabtuwa." Cikin wani irin yanayi da ta ga ta ɗaga kai ta kalle shi tana mai kallon ni ce kenan bana azabtuwa? Abin da take so ta faɗa mai kenan, amma ta kasa saboda tana jin kunya. Ta fuske hannunta da ya riƙe za ta fita, ya kuma fusgo ta ya manne ta da ƙirjin shi. "Ki bar ni in ji ɗumin ki baby. I really miss you." Ta ce, "Leave me. Ka je wurin amaryarka, ka daina taɓa ni. Ni ma ka bar ni in je wurin nawa mijin." Ta juya ya kuma fusgo ta cikin fushi. "Ba na faɗa miki bana so ba, ki daina kira min mijinki a gabana, bana so." "Oh, ni ce kake min zancen aurenka a gabana? Yanzu fa ka ce." Sai kuma ta kasa, ta ji kunyar abin da ta fara faɗa. "Na ce me?" Ya faɗa cikin murmushi. Ta sinne kanta ya ce, "Ina jin ki, ki ƙarasa mana." Ta samu da ƙyar ta gudu daga ɗakin cikin ajiyar zuciya ya koma ba ya kwanta. Tare da rintse idanun shi, ba abin da yake tunani sai ita. Hayaniyar da suka ji a gidan shi ya yi sanadin fitowarsu gaba ɗaya daga cikin ɗakunansu. Ganin wasu mutane su uku da wata tsohuwa, sai maza magidanta guda biyu. Matar na ta sababi tare da cewa, "Ina jikanta? Dama jikan tana raye aka rufe ta aka ce mata ɗanta ya mutu da shi da jikanta guda ɗaya." Duk suka fito suna mamaki. Wannan kuma wace ce? Ga Alhaji Mu'azzam na gefe a zaune. Cikin sunkuyar da kai ya ce, "Baba, ki yi haƙuri. Na yi ƙoƙarin cika alƙawarin da na ɗaukar wa aminina na cewar ko bayan ba ran shi zan kula da abin da ya bari. Ɗa kuma ɗa da kuma dukiyar shi, domin gudun kar a nakasa mai yaro akan dukiyar da ya bar mai. Kuma ko bayan mutuwar tashi na je har gidan naku domin in yi muku bayani akan komai, sai na samu ba nan, kin je ƙauye. Na kuma yi ma Bala gashi nan bayanin komai, har adireshi na na bashi ko da kun dawo, amma ban ga kowa ba sai bayan kwana 2 ya zo min da zancen wai in ba su dukiyar ɗan uwansu da kuma ɗansu, wanda alhamdulillahi marigayi kafin ya rasu sai da ya bar komai a rubuce, har lauyan shi ya sa hannu a kai. Don haka yaro dai yanzu ya mallaki hankalin kanshi. Idan kun ja shi a jikin ku falillahi alhamdu, idan kuma kun ƙi, ni dai na yi ƙoƙarin sauke nauyin da ke kaina." Cikin kuka tsohuwar nan take cewa, "Amma dai Bala, ka ci amanar ɗan uwanka. Duba irin wahalar da ya yi da ku a rayuwa, amma abin da za ku saka mai da shi kenan. Kai ka faɗa min ɗana ya mutu shi da iyalin shi. Na san na rasa ɗana mai son farin ciki na. Dan me zan bibi dukiyar shi? Me zan yi da ita? Wanda ya tara ta ma ya tafi, bare ni kwana nawa ya rage min?" Ta ce, "Mu'azzam, ka cika aboki na gari, ka riƙe amana da aminta, ka riƙe maraya iya ƙarfinka. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi." Sa'anta da ke zaune suka ce amin. Shi kuwa Sagir tun da ya fito yake sauraron wannan tatsuniyar. Dama dangin shi na nan a raye suka bar shi ya taso kamar wani ba wanda bai da kowa. Sai wa'innan bayan Allah. Tsohuwar ta kuma cewa, "Ina jika na?" Cikin doki an ta ce, "Sagir, zo ka ga kakarka." Gaba ɗaya jikin shi ya mutu. Cikin sanyi ya ƙaraso cikin su ya samu gefen tsohuwar ya zauna. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi.